To sai wannan yake cewa, malam, menene hukuncin masu rubuta sunan mamaci a kan kabari?
To hadisi ya zo, hadisin Jabir ibn Abdullah da yana cikin Sahih Muslim. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce naha an tujassasa al-qubur, naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an tujassasa al-qubur wa an yubna alaiha wa an yuq'ad alaiha. Annabi sallallahu alaihi wasallam naha an yujassasa al-qabr, ya hana ayyuwa kabari siminti, wa an yuktaba wa an yubna alaihi, ko ay masa gini, wato kabari ay masa gini, a gine shi, ko kuma wa an yuq'ad alaihi, ko a zauna. Wannan ita ce ruwayar Muslim. Ai ba cikin Sunan Abi Dawud da Tirmizi da Nasa'i akwai ƙarin wa an yuktaba alaihi, ko a yi rubutu a kansa. Annabi ya hana abubuwa uku kamar yadda ya zo a Muslim. To sai kuma ya zo a cikin ruwayar Abu Dawud, ruwayar wani rawi da ake kira Suleiman ibn Musa al-Umawi, ya ruwaito shi kuma da cewa wa an yuktaba alai, a yi rubutu akan kabari. To da wannan nassin wasu daga cikin malamai suka tafi akan wato karhancin yin rubutu akan kabari, cewa makaruhi ne a yi rubutu akan kabari ko ma wani iri ne. Wasu kuma suka ce wannan ruwaya, wannan ƙarin akwai magana a kansa, bai inganta ba, kamar Ibn Munzir ya raunana shi wa an yuktaba alai, a yi rubutu a kansa. Ibn Munzir ya raunana wannan ƙarin. Hakanan Ibn al-Arabi al-Maliki shi ma ya raunana wannan ƙarin. To don haka waɗanda suka raunana sai suke ganin babu laifi dan an rubuta suna kawai, amma ba kowane irin rubutu ba. Akwai inda malamai suka ittifaki, sun yi ittifaki akan haramcin rubuta ayoyin Alkur'ani ko sunayen Allah a cikin kabari. Ce wani haramun ne ka rubuta ayoyin Alkur'ani, kamar wasu suke rubuta Fatiha a sa a yi a cikin wani allo sai a kafa a cikin kabarin, ko wasu ayoyi na Alkur'ani da za a zaɓo a rubuta ko a jikin kabarin bayan an masa siminti, ko kuma a jikin wani allo na itace a kafa. To wannan malamai sun ittifaki akan cewa haramun ne, domin jefa ayoyin Allah ne ko sunayen Allah inda za su iya shiga cikin wani yanayi na wulakantawa, domin yayin da yake cikin itace, itacen ya ruɓe, zai faɗi ƙasa ne, kuma ƙarshe zai ta shiga cikin turɓaya, wani lokaci ma wani ya taka bai sani ba. Saboda haka suka ce wannan bil ittifaq, ba saɓani tsakanin malamai, in dai ayar Alkur'ani ce ko abin nan. To sai kuma abin da shi kuma yake yabo, ba ayar Alkur'ani ba ne, amma za a rubuta wani abu na yabo da kwarzantawa ga shi wannan mutum. To shi ma sun ce haramun ne, domin akwai mubahat a ciki, kamar wani fariya ake yi da abin cewa wannan shine kabarin wani wanda ya shahara da kyauta, ya shahara da jarumta, ko ya shahara da ilimi ko waye. To wani akwai wani abin da yake nau'i na mubahati, shi ma suka ce baya halatta. To sai wanda za a rubuta suna kawai da kwanan wata, a rubuta sunansa da watan da ya mutu. To wannan wasu daga cikin malamai suna karhanta wannan, kamar mazhabobi in banda mazhabar na jin Abu Hanifa, Imam Shafi'i ko Abu Hanifa, Imam Abu Hanifa, banda su sauran suna cewa makaruhi ne, cewa makaruhi ne yin hakan, ba haramun suke cewa makaruhi ne, wato barinsa ya fi yinsa. Wasu kuma suna cewa ja'iz ne, ya halatta, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da aka binne Uthman ibn Maz'un, Usman ibn Maz'un, lokacin da ya rasu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da wani sahabin sai je ɗauko masa dutse, wani dutse. Sahabin ya je kasa ɗauko dutsen, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauko dutsen, ya zo ya sa shi a kusa da kabarin, ya ce dan in riƙa tuna, in riƙa gane inda kabarin dan uwana yake. To suka ce to dama in ya zanto alama ce ta a gane inda yake, kana da buƙatar zuwa kai masa addu'a wani lokaci, shikenan babu laifi. Yadda aka sa Annabi ya sa dutse, za a iya rubutu haka na suna. A wancan lokacin dan ka sa dutse zai iya nuna maka kabarin dan uwanka, saboda lokacin kaburburan ba su yawaita kamar yanzu ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa istazantu rabbi an azura qabra ummi, na nemi izinin Ubangiji na in ziyarci kabarin mahaifiyata. Kaga ashe kabarburan duk wuri guda, wato ana iya ganewa, ba zai ce zai je ba sai dan kasancewa gurin in ya je zai gane.
Haka wancan lokacin ba buƙatar sai sun rubuta suna. Amma yanzu saboda kaburburan sun yi yawa, makabarta guda za ka ga kabari da dama, kaga akwai buƙatar a rubuta suna. Don yana mai buƙatar rubuta suna yana iya rubuta suna don iya a gane, amma kai ya wuce iya sunan da iya kwanan watan yana so ya ƙara, kai ya rubuta wasu kalmomi na yabo na kwarzantawa, wannan baya dacewa. Ko ya ce zai rubuta Alkur'ani, wannan haramun ne qat'an bi ijma'il ulama. Saboda haka babu laifi dan mutum ya rubuta, kamar yadda wasu daga cikin malamai suke cewa, amma ya zanto iya wannan zai rubuta banda abin da ya wuce wannan.